Barka da zuwa Herwa Gana Movies. Domin sabon sabbin shirye-shiryenmu, comedies, movies da kuma fina-finanmu masu zuwa muku nan gaba. Ku danna mana subscribe a Herwa Gana Movies. Mun gode masoyanmu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Daga Marubuta. Shirin da ke zuwa muku daga nan gidan Rediyon Progress kan mita 97.3 zangon FM. Sunana Sadiya Ibrahim da zan karanta muku littafin nan mai suna Kulsum, wadda Sumayya Abdulkadir ta kore ta wallafa. Wata irin doguwar riga ta saka mai bin jiki da ake yin ta da yadin velvet. Ta bi fatar jikinta ta kwanta. Ta fesa turaruka masu daɗin kamshi da cool water. Gashin kanta ba wani yawa ne da shi ba, sai silki da cika irin na Fulanin gaya. Ta raba shi biyu, ta tufke shi gefe da gefe. Bata taba shafa lipstick ba tun aurenta da Turaki, sai yau ta shafa shi light pink. Ta taje gasassun idanta da girar idanta da mascara. Nan da nan fuskarta ta zama cute, ta kyan da bata taba yi ba. A hankali take takawa kamar a filin fashion parade, tana ta faman shige da fice a gaban Turaki, wanda ya baza takardu a falo yana aiki cikin MacBook ɗinsa. A hankali ya cire kai ya dube ta, za ta wuce riƙe da robar ice cream a hannunta. Ya ɗan ƙara girman idonsa yana kallonta sosai, bai san sanda ya ce, "Come here." Ta rangwadar da kai, "Ba aiki kake ba?" Ya tura MacBook ɗin gefe, "Na ce ki zo nan." Ta tako a hankali tana shan ice cream. Washe gari suka shirya suka tafi Chelsea. Kwanan su 3 a hotel ɗin The Chelsea Harbour Hotel, suna kwangwaje soyayya zalla. Ko wayoyinsu kashewa suka yi. Sai Lahadi da daddare suka bi train suka koma Reading. Rayuwar auren Kursum da Turaki rayuwa ce da aka gina bisa soyayya, ƙauna ta fi sabilillahi da yadda zalla, wanda biro ya yi kaɗan ya bayyana. Sun gina rayuwar aurensu ba don ƙyale-ƙyale na rayuwa ba. Babu sirrin juna da basu sani ba. Yo mijin da kike wa fitsarin kwance ya wanke, ai zance ya ƙare. Turaki baya ɓoye wa Kursum komai da ya shafe shi, ko da ta fannin aikinsa ne. Da hankalinsu suka nutsu ne suka gane Kursum na da matsalan ido. Sai lokacin ne ya tuno zuwan su European Eye Hospital a Lagos ita da Taufik. Ya tsare ta da tambayoyi akan me ya kai ta ranar. A nan ne ya san matsalar idon Kursum tun haihuwa ne. Mai abu da abinsa, wani ma ya yi rawa bare dan makaɗi. Tuni ya sa ta a gaba da bincike da gwaje-gwaje. A nan ya gano tana ɗauke da matsalar da suke kira lazy eyes, wanda magungunuwa na ɗigawa eye drops kaɗai zai magance shi, ba sai ta saka gilashi ba. Tun daga ranar ya soma ɗiga mata eye drops masu kyau har suka washe. Ranar ta kasance Juma'a, da wuri Turaki yake dawowa gida. Ya shigo a matuƙar gajiya. Kursum na zaune ta babbaje tana shan strawberries. In zai iya tunawa, yau wajen sati guda kenan ba ta da abinci sai 'ya'yan strawberries. Ta kashe shi da murmushi. Ya ce, "Kursum, are you alright? Cin wannan abin naki bai yi yawa ba?" Ta nare nare da ido. "In ban ji shi a bakina ba, sai in ji saliva miyauna ya cika min baki." Murmushi yayi, ya ajiye jakarsa da farmalan ɗin suit ɗin da ke jikinsa akan kujera. "Then you are subject to PT pregnancy test." Zaro ido ta yi abin dariya. "Haba Prince, yar yarinya ta da ni za ka yi min wannan fatan?" Dariya ya yi, ya iso gare ta, ya miƙar da ita tsaye, ya jingina ta. "In mace ce Batul ce, in namiji ne Abdul Ahad. Su suka taimaka min na same ki for the second time a lokacin da na riga na sa a raina na rasa ki. Ciwon son ki kuma shine zai yi ajalina. Sun bani support ɗinsu 100% da tabbatar min ba a san macituwo ba sai miya ta ƙare. With Almighty Allah, everything is possible." Kursum ta yi murmushi ta ce, "Ni dai ban faɗa maka ina da ciki ba." Ya ce, "Ni ma ban ce kina da shi ba." Da sauri ta ƙwace jikinta daga nasa, ta yi ɗaki tare da Sa yatsunta biyu da toshe kunne. Turaki bai yi shiru ba sai da ya ƙarasa mata, ya kuma tabbata zahiri Kursum na da ƙaramin ciki na wata 2 lokacin da Turaki ya gaji da ciye-ciyenta ya kai ta lab aka auna fitsarinta. A wannan satin suka shirya zuwa Manchester wajen su Sajida. A train suka tafi zuwa Manchester. Sajida da Abdulahad suka shirya musu tarba ta musamman, za su yi weekend, hutun ƙarshen mako tare da su, amma kasancewar gidan UK ƙanana ne, ba spare room, dole sai a hotel suka sauka. Da safe wanka kawai suka yi suka shirya. Abdulahad ya ɗauko su zuwa gidansu. A can suka yi breakfast. Kulsum da Sajida suka wuni hira. Sajida na ƙara wayar mata da kai akan rayuwar duniya gaba ɗaya. Da yamma suka ɗebe su a mota don su zaga da su cikin Manchester, inda suka ziyarci Greater Manchester, Chelsea Field, Castlefield, National Football Museum, Man City da Man United da suke jin labari. A ƙarshe suka dira a University of Manchester, jami'a mai tsawon tarihi. Sun rabu kamar kar su rabu. A lokacin cikin Sajida wata 7. Burin Sajida ya cika, ta zama best friend ɗin Kursum, abinda bata taɓa yi a rayuwa ba. Kawa bayan Batul. Ba tare da shawara da ita ba, Turaki ya cika mata application na neman gurbin karatu. Babu jimawa admission ya fito ya kawo mata har kan cinyarta. Kursum ta ɗaga takarda tana karantawa a hankali. Admission letter ce manne da sunanta, Kursum Abdulhadi Leman, za ta karanci digiri ta fannin aikin jinya, BSc Nursing, na tsawon shekaru 3 a jami'ar da Turaki yake aiki kuma ya nasa karatun, wato University of Reading. Da Kursum ta buga wani tsalle sai ga ta makale a bayan Turaki. Da sauri ya sa hannu ya riƙe ta. "Kina da hankali kuwa? Wani abu ya samu cikin nan, wallahi sai an fasa karatun. Na tuba, na bi Allah, na bi ka, baban Batul, angon Kursum. Na rasa hanyar da zan nuna maka godiyata. Ka gama cika min duk burina, ka gama min duk wani taimako a rayuwa a lokacin da na fi buƙatar taimakon. Ka bani duk kan ƙauna da kulawa ta yanda kullum nake kwana in wuni ina tunani. Ni da me zan saka maka, Prince?" Tafiya ya hauyi ɗauke da ita a bayansa zuwa ɗakinsa. Cewa yake, "Kin fi kowa sanin da me zaki saka min, Ummu Kulsum. Fata na ki cika min gida da 'ya'ya shine kawai tukuyicin da zaki min." Cikin sa'a cikin nata ba mai tsarabe-tsarabe ba ne, batta dai da ciye-ciye, cin banza cin wofi, don haka bai ba ta matsala sosai ba lokacin da ta fara zuwa makaranta. Da farko ta sha wahala sosai kafin ta gane kan karatun nasu, amma da ta liƙe wa Turaki duk sanda yake gida tana gefensa a riƙe da littafin nan, nan da nan komai ya fara zuwan mata, domin koyarwar Turaki, wanda ya kasance malamin jami'a kuma consultant a kiwon lafiya, ta sha bamban da dukkan malamanta. Ta yadda Turaki dan baiwa ne, ba a fannin soyayya kaɗai ba, Ubangiji ya bashi baiwa a ilimin kiwon lafiya. Ko da watan haihuwarta ya kama, Turaki cewa yayi ba za ta je gida ba, kasancewar suna tsakiyar karatu. Ta haifi kyakkyawar diyarta mace a asibitin Royal ranar Litinin. Turaki ya rungumi 'yar shi ta farko a duniya, yana tsaye akan mahaifiyarta da ake gyarawa. Tare da shi aka karɓi haihuwar. A wurin ya mata huɗuba da sunan da ya tanadar mata tuntuni, wato Fatima Batul. Lokacin da Kursum ta samu kanta, Turaki ya ɗauki bebin ya ajiye mata akan ƙirjinta. Murmushi take yi tana kallon yarinyar. Komai na Turaki ta kwaso, har zara-zaran yatsun hannunsa. Ta karanta addu'ar kariya daga zina ta tofa mata a aurarta, sannan ta miƙa wa Turaki ita, wanda ya zauna a kusa da ita yana raɗa mata kalmar da suka zamo sirri ne a tsakaninsu. Lokacin da Kursum tewa Batul albishir da sunan da Turaki ya saka bebi, Batul kuka ta saki dan farin ciki. Tun ba su bar gadon asibiti ba, kowa nasu da ke Gaya ya samu labarin haihuwar. Turaki ya kira Hajiya Nasara ya gaya mata. Ta ce dama cikin satin nan za su zo UK ita da Daɗi, za su shigo Reading su ga bebi. Hakan kuwa aka yi. Washe garin komawa su gida, Hajiya Nasara suka zo, Sajida ma da ɗanta duk sun zo. Duk da Turaki ya ɗauki nurse wanda za ta kula da su a gida, Hajiya Nasara ita ma ita ke ma mai jego wanka da tawal da kuma wanke bebi safe da yamma. Dole Turaki ya ɗibi kayansa ya bar masu gidan dan ya musu kaɗan. Ɗaki ya je ya kama a hotel na tsawon sati 2 da Hajiya Nasara za ta yi. Umma ta yi faɗan lallai ya ɗauko Kursum da bebi ya dawo mata da su, amma da ta ji Hajiya Nasara na tare da su sai ta haƙura, ta tabbatar za ta ba su kulawa yadda ya kamata.
Jego ne sosai Hajiya Nasara ta Kursum. Sajida ce mai musu girki. Cikin kwana 7 sun murmure, sun yi kyau. Turaki da Abdulahad sai dai su zo su ci abinci su tafi. Dan Abdulahad din tare da Sajida da ɗansu suka zo. Ya yi weekend tare da su, ya koma Manchester. Ya bar su Sajida ita da Hajiya Nasara suka ci gaba da kula da mai jego da bebi har tsawon sati 2, inda Hajiya Nasara ta soma shirin komawa London inda ta baro Daɗi. Za su ƙara sati ɗaya sannan su wuce gida Najeriya. A bakin Hajiya Kursum ta ji labarin Taufik ya samu mata, diyar abokin Daɗi ce, wanda nan da wata 3 za a yi biki. Ta nuna wa mum farin cikinta sosai tare da yin fatan alheri. A ranta ta ce da a ce tana da wata sana'a ko tana da kuɗi, da ta wa Taufik gudumawar lefe. Kamar Turaki ya san abin da ke ranta. Lokacin da mum za ta koma, ya dunkulo kuɗi masu dama ya bata, ya ce ta haɗa wa kowa da ya dace tsaraba. Da haka ta rubuta wa Sajida duk abin da take so a siyo da kuɗin. Goggo da Umma a tamfofin Sheraton turmi uku kowannensu, Babba da Malam Hadi bandirin shadda, mai martaba turare mai daraja. Hatta 'ya'yan Hadiza da Batul ta aika musu laces masu kyau. Sannan ta sa Sajida ta siya mata takalma da jakunkuna set 24. Bayan ta sa Nasma ta tambaye mata size ɗin kafar Fatima matar Taufik, ta shirya su cikin akwati ta baiwa mum, ta ce ta baiwa Taufik gudumawarta. Kash, masu sauraro, a nan za mu jalin zamun shirin, sai ku kasance da mu a shiri na gaba don jin ci gaban labarin Kursum kashi na uku. A madadin hukumar gidan rediyon Progress da ta bamu dama, ni Sadiya Ibrahim nake cewa sai an jima.